Ya Sheikh, bayan ka amsa muƙabalar ƙungiyar Izala ɓangaren Jos da suka nemi da a yi, an ji ɗaya daga cikin malamansu ya fito yana maraba da wannan amsawa da kai. Ya jero wasu maganganu da yake cewa ka ce duka waɗannan abubuwa da ake so za a tattauna a muƙabalar nan bidi'a ne, kamar sakin hannu da rawani da sallama ɗaya da sauransu. Shin Sheikh, duk wannan abubuwa da yake jawabi a kai haka ka faɗe su ko akwai gyara a cikin maganganunsa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ga muryarsa an turo mini wadda kuma dan saka.
Na'am.
Kamar da kake faɗa, na ji maganganu da ya faɗa.
Na'am.
Wai ya ce na ce sake hannu a sallah bidi'a ne, kuma wai yana ɓata sallah.
Na'am.
Sannan kuma na kira wai rawani shi ma bidi'a ne. Eh?
Na'am.
Ko baka gane ba ne?
Na'am ya Sheikh.
Da sallama biyu, ai sallama ɗaya, sallama ɗaya wai shi ma na ce bidi'a ne.
Na'am.
Al'ada ce, haka ya faɗa.
Na'am, haka.
Kamar yadda dan sa muryarsa a ji.
Na'am.
To kafin ka sa muryarsa, kana ji ko Abu Nusaiba?
Na'am ya Sheikh.
Ban yi mamakin wannan magana ta da ya juya min ita ya min ƙarya ba. Ban yi mamaki ba saboda akwai wani ɗan izala na Jos ɗin wanda ya zauna kusa da shi. Wallahi ya bugo mu yake cewa Malam Idris, da ka san waye Dalhatu Kantana, wallahi da baka ɓata lokaci kana sauraron sa ba. Yace na farko jahili ne, na biyu kuma ya ce maƙaryaci ne kuma ba tsoron Allah. Allah abin da ya gaya min kenan.
Subhanallah.
To ka san in ka gaya min magana kan mutum bana gaskatawa sai na gani, sai na ji na gani. Sai gashi yanzu ba a je ko ina ba ya yi min ƙarya. To yanzu a babi na adalci bari in sa muryarsa ka ji, jama'a su ji abin da ya faɗa. Ni kuma sai in saka muryata a ji abin da na faɗa tun daga a cikin satin da ya wuce da ma wadda muka yi da kai jiya.
Na'am.
Wadda ya shafi maganar rawani.
Na'am ya Sheikh.
Wadda yau ɗin nan ne ina ganin kai releasing ɗinsa ma ka sake.
Na'am.
Duk sai a saka a ji abin da na faɗa. Shin abin da ya faɗan nan haka na faɗa ko ya canja min magana?
Na'am.
Yanzu bari in fara sa muryarsa tukunna a ji.
To muna sauraron ka.
Na'am.
وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina cike da farin ciki da gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da in bayyana jin daɗi na ƙwarai da amsa goron gayyata da na gabatarwa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya yi, kuma gaskiya na ji daɗin wannan amsa goron gayyatar tasa, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tattauna wannan matsaloli da yake muna magana a kai, musamman abin da ya shafi sallama ɗaya da ya nuna cewa al'ada ce ko kuma bidi'a ce, da kuma rawani da ya ce al'ada ce ko bidi'a ce, da kuma sakin hannu da rikon hannu da yake cewa sakin hannu bidi'a ce, da kuma duk abubuwan da yake sukan mu a kai a matsayin bidi'a. To na ji daɗi, ni na bashi goron gayyata kuma na ji daɗin amsawarsa. Ina
To, Malam Abu Nusaiba, an ji?
An saurare ka da kyau ya Sheikh.
Don Allah ka ga mun yi shiri da ni da kai, kai da kanka wajen sau uku ko sau huɗu akan wannan matsala.
Na'am.
Tsakaninka da Allah ka san za ka mutu kai ma, shin abin da ya faɗa nan haka na faɗa?
A'a ya Sheikh, ban ji inda ka faɗi wannan maganganun haka ba.
Akwai inda na ce sallama ɗaya al'ada ce, bidi'a ce?
A'a, baka faɗa haka ba dai gaskiyar lamari.
To in na faɗa tsakanin ni da shi Allah tsine mai ƙarya, in ya je ce amin, jama'a ma su ce amin.
Amin ya Sheikh.
Sannan ya ce na ce wai sake menene irsali, sake hannu. Na ce al'ada ne, bidi'a ne, har sallah tana ɓaci da shi. Shi ma na faɗa tsakana da shi Allah tsine mai ƙarya, in ya je ce amin, ni ma in ce amin.
Amin ya Sheikh.
Haka nan rawani ya ce na ce wai bidi'a ne, al'ada ne, bidi'a ne. To eh, al'ada na ce amma ban ce bidi'a ba ne. Shi ma in yana kokonto in na ce bidi'a ne, Allah tsine mai ƙarya tsakanin ni da shi. In ya je ce amin, mala'iku su je su ce amin.
Amin ya Sheikh.
Wallahi malam, mutumin nan baya tsoron Allah. Sai yasa lokacin da yayi, in ka dubi comment, wallahi na ga wani ya ce Kantana Allah tsine maka albarka. Wallahi na ga wanda ya masa wannan la'ana din, wallahi na gani, ya ce baka tsoron Allah. Yanzu kaga wanda da yi muƙabala shi, tun kafin a je muƙabalan ya juya magana don ya samu daɗin abun kamawa, sai juya magana. Kuma magana nan ga ta nan a audio, a bidiyo, duk gashi nan na yi. To yanzu tun da gashi an ji muryarsa abin da ya faɗa, eh, bari ya kamata in sake sawa a sake ji. In aka sake ji daga nan kuma sai ni kuma in sa murya ta aji abin da na faɗa. Kuma da kai muka yi ai.
Kwarai da Na'am.
Bari in sake sa aji.
Wa man walahum bi ihsanin ila yawmin din, amma ba'du. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina cike da farin ciki da gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da in bayyana jin daɗi na ƙwarai da amsa goron gayyata da na gabatarwa Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya yi, kuma gaskiya na ji daɗin wannan amsa goron gayyatar tasa, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu tattauna wannan matsaloli da yake muna magana a kai, musamman abin da ya shafi sallama ɗaya da ya nuna cewa al'ada ce ko kuma bidi'a ce, da kuma rawani da ya ce al'ada ce ko bidi'a ce, da kuma sakin hannu da rikon hannu da yake cewa sakin hannu bidi'a ce, da kuma duk abubuwan da yake sukan mu a kai a matsayin bidi'a. To na ji daɗi, ni na bashi goron gayyata, kuma na ji daɗin amsawarsa. Ina fata Allah maɗaukakin sarki ya nuna mana ranar da
To, Malam Abu Nusaiba, ka ji ko?
Na'am ya Sheikh.
Ka ji abin da ya ce ko?
Kwarai da gaske.
To, kafin in sak bari ya kamata ni ma in samo muryata. Kana ji ko?
Na'am.
In samo muryata in saka mutane su ji abin da na faɗa don su yi alƙalanci, su gane wannan mutumi baya tsoron Allah, maƙaryaci ne. Kaga abin da na kusa da shi ya faɗa. Ka gane?
Na'am.
Kaga ya ta da ya ce bai da amana, maƙaryaci ne, bai tsoron Allah. Kuma wallahi dan izalan su ne na Jos shi ya faɗa, wallahi. Dan izalan su na Jos har sun taɓa bashi ma shugabanci ma na wani reshe na ƙungiyar tasu. Amma kaga shi da kansa ya ce, malam, wallahi da ka gane wannan mutumi ba ma za ka saurare shi ba. A lokacin yake ce masa, a'a, ai na saurare shi ne saboda shi shugaban su ya ƙi yadda a yi. Ai da shugaban su nace dan yi, nace shugaban ma a bisa darura dan yi da shi. To amma tunda suna cika baki, kuma muƙabala akan yi ta ba dan shi kashin kansa wanda ya ce ku yi ba ne, saboda a tsamo mutane daga bata, sai yasa na amsa. Amma in ba haka ba, ai Kantana ba abokin muƙabala ta ba ne. Ai ba abokin muƙabala ta ba ne.
Na'am.
Yawwa, ba abokin muƙabala ta ba ne. To so yanzu bari in saka maka muryata da kaji wadda wani wadda ka saka ma, ina jin yau ne ko wadda kace kafin muƙabala Dr. Idris, eh?
Na'am.
Ka gane?
Na'am ya Sheikh.
Yawwa, kace kafin muƙabala, ka tuna wannan wadda ka saka shi wadda jiya muka yi shi?
Kwarai da gaske.
To kafin in saka maka na wancan da muka yi shi a kwanaki, yanzu bari in samu wannan din a saka a ji murya ta exactly abin da ni na faɗa.
Na'am.
Ko gane ba ne? Dan mutane su gane wannan, bari in saka a ji, bari in saka a ji ko?
Na'am ya Sheikh.
Bari mu koma kan magana mu ta maganan rawani da waɗannan 'yan gargajiyan Jos suka bashi muhimmanci ɗin nan. Ka san na yi magana cewa akwai fatawa ta malaman Saudiya ga baki ɗaya wanda suka ba ƙarƙashin ulama lajna ad-da'ima lil ibta'i wal buhus al ilmiya. Ka san nace dan kawo maka.
Eh, ka ce haka.
To ga tambayan da aka yi musu. Aka ce wasu ilatil lajana, ga tambayan da aka yi wannan kwamiti. Yace a afaitu lihiyati, mai tambayar baka ji ba.
Na'am.
Yace a afaitu lihiyati, na cika gemu na, wa kasartu saubi, kuma na yanke tufa na. Eh, kaji, na yanke tufa na, na yanke shi ya zama guntu. Wala bisul imamata, na sa rawani, bi fadlillahi, da falalan Allah. Ittiba'an, saboda bin manzon Allah, waqtida'an, da kuma koyi da shi. Walakin nal gariba fil amri, ya ce sai dai sabon bako a cikin wani al'amari nawa. Yace wal khasiru minan nasi, mutane da yawa an kara alayya zalika, sun yi mun musu, sun kyamace ni akan abun nan da na yi.
Wato suna kyamana, suna mun inkari akan abun nan da na yi. Kai, wastahza'u bi, wastahza'u bi, sun ma mini izgili, litarki algutarata, saboda na bar wannan gutura, wa shamman wal igal, shine dan wannan guntun abu da suke saka kamar igiya ɗin nan na Laraba kansu, bayan sun sa wannan rawani sai zo saka shi. Ai ƙasar da suke Laraba ko gane banda suke saka kansu.
Eh, ƙwarai da gaske.
To shi bai saka ba, ya sa rawani ne kawai. Ko gane ba ne?
Na'am.
Kuma ya ce wa yanzuruna ilayya biskhuriyatin, suna mun kallo na ba'a na izgili, wasu inkarin kuma suna mun inkari. Yace wa ka anni af'alu shay'an munkaran, kai ka ce na yi wani abu ne abun ki a shari'a, au gariban ko makwalin rasulu sallallahu alaihi wasallama labisa al-imamata, shin manzala ya saka rawani? Wa hal hiya min as-sunna muakkada, shin rawani ina cikin sunna mai ƙarfi ne? Wa hal hazihi al-imamata, ya ce wa hal hazihi al-imama, shin wannan rawani ɗin nan la taslahu li hada zaman, bata dace da wannan zamani ba ne, allazi nahnu fi, wanda muke rayuwa a cikin sa? Wa ma hiya sifatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi lubsul imama, menene siffan manzala wajen sa gemu? Wa hal kanat laha alwanun, shin rawanin da manzala ke sakawa tana da wani launi ne na kala kala, kal abyad, kaman farin rawani, wal aswad, ko bakin rawani? Wa hal asimu, shin zan yi laifi ala libsa idan na saka? Wa hal alayya ithmun, shin a kaina akwai laifi in ana hasaitu man hauli, idan na kwadaitar da wanda yake gefe da ni, ala libsa a bisa saka ta? Fa ajabu, ga amsar su. Fa ajabu, ga amsar su. Suwa kenan? Malaman Saudiya, lajnatud da'ima. Kaji?
Na'am ya Sheikh.
In ce kaji dogon tambayan da mai tambaya yayi.
Na'am, mun saurare ta da kyau kuma mun fahimci tambayar.
Suka ce alhamdulillahi alladhi hadaka, muna godiya ma Allah wanda ya shiryar da kai, wa wafaqa, ya maka muwafaqa, littiba'i sunna, da wajen bin sunna. Suka ce wa ma zakartahu, abinda ka ambata, min ifa'il lihiya, na cika gemu, wa huwa wajibun, ya ce dama cika, suka ce dama cika gemu wajibi ne, li'annahu min sunanil anbiya'i, domin cika gemu ya cikin sunnonin annabawa ne ma gabaki ɗaya. Wa min khisalil fitrati, domin cika gemu ma na cikin khisala ne na fitra na annabawa. Wa qad naha annabi sallallahu alaihi wasallam an halqil lihiya, suka ce ai manzo Allah ma ya hana aske gemu, wa qassaha, da rage ta, manzo Allah ya hana, lima fihi min at-tashabbuh bil kuffar, domin aske gemu yana nuna mutum yana kama da kafirai ne. Wa amma takasirul thawbi, suka ce amma yanke wandonka da kai ko yanke suturanka da kai ya zama gajere, fal wajibu, dama abin da ya zama wajibi, takasiruhu, ka rage shi, ilal ka'abaini, zuwa idan sawu kawai. Wa ma nazala anil ka'abaini, duk suturan da ya wuce idan sawu, wa huwa isbalun muharramun, sake tura ne wanda sake sutura ne wanda ke na haramun, wa kabiratun min kaba'irin zunubi, laifi ne cikin babban babban laifuffuka ka sake suturan ka wuce idan sawu. Wa amma lubusul imama, suka ce amma saka gemu da saka rawani da kai, wa amma lubusul imama, amma saka rawani da kai, wa huwa min al mubahat, shi yana da cikin abin da ya halatta ne, wa laysa bi sunnatin, ba sunna ba ne, kama tawahhamta, kamar yadda ka rudar da kanka ka ɗauka sunna ne, ba sunna ba ne. Wal aula, abin da yafi dacewa, an tabqa ala ma yalbisu ahli baladika, ka wanzu, ka saura akan abin da mutanen garinka, wa shimagi wa nawi. Kaga maganan mai muwafaqat na shaɗi kaga ta zo a nan ko da yake cewa sa rawani zai iya zama abu mai kyau, zai iya zama mummuna. Kaga waɗannan malamai, kaga ka zo ba ɗaya ba, tsakanin su sai ma shekara 600, kaga da fatuwar su dace ko?
Ikon Allah.
Yace idan mutanen garin ku suna sa rawani, kai ma ka saka, in ba su saka ka su saka. Kaga wannan ma suka ce da ke a Saudiya ne, suka ce riƙa sa dan wannan shimag din da wannan igal din, dan wannan mai kaman me ake ce masa, wannan rawun din da suke saka kai, suka ce kai ma ka saka dan kar ka saba mutanen ka, amma ka saba ni rawani ba sunna ba ne. Yanzu dan Allah, wannan karatu mai tsada, wannan karatu mai tsada, wannan ƴan Shaolin Temple ɗin nan, ƴan gargajiyan Jos, don Allah ba su ɗauka su karu da shi ba?
Gaskiya ne.
Wannan karatu mai tsada, araha, ana muku daura, kuna takabburanci.
Kwarai da gaske.
In an yi magana ku zagi, in an yi magana ku yi bakar magana, in an yi magana ku yi ta nemo laifi, saboda an taɓa abubuwan da kuke wanda ba daidai ba. Yanzu ba za su ɗauki wannan karatu mai tsada ba, wannan daura, wannan course araha, kana ɗakin ka, kana kan gadon ka yanzu kana kallo kana ji, ban ce ka bani komai ba, ana baka ilimi.
Ya Sheikh.
Ya Sheikh, ai suna amfana ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana bata ka ba mu ikon nisantanta ya Allah.
Amin.
Allah ka sa sunnan annabinka ta ishe mu.
Amin.
Allah ka sa sunnan annabinka ta ishe mu.
Amin.
Allah ka raba mu da ƙungiya da kungiyanci. Allah ka raba mu da mazhaba da mazhabanci. Allah ka raba mu da dariƙa da dariƙanci. Allah ka raba mu da shi'a da shi'anci. Allah ka raba mu da tsina da tsinanci. Allahu akbar. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta.
Amin, amin.
Wallahi malam, rawani ba sunna ba ne, amma ka duba mutanen nan, gashi a cikin wannan fatawar na Lajnatu Da'ima suka ce ɗage sutura wajibi ne, aske, cika gemu wajibi ne. Kaga suka bari, suka je suka kama al'ada, suka kama al'ada, har suna kyaman mutane akai rawani. Ka ce waɗannan ba 'yan gargajiya ba ne, kuma ka ce suna da ilimi, ka ce sun san addini. To kuma yadda da muka karanto haka da maganganun malamai da ma na malikiyan da wanda ba na malikiyan ba, kuma ku zo ku karanto mana inda suka ba da fatawan cewa rawani sunna ne, kuma sunnan wa?
Na'am.
Ku su ma su zo su karanto, amma ba zagi ba, ba bakar magana ba. Wannan kun yi aikin banza. Ni yanzu na tafasa na ƙone, zagi bai damuna. Wallahi da zagi yana damuna da na mutu tuni. Dan duk zagin da ku 'yan Shi'a sun mini, duk zagin da ku 'yan dariƙa sun mini a banza, an kai mun har harama. Amma da ke kwanan bai kare ba, har yanzu ina nan garau. Wallahi da 'yan izalan Jos, duk zagin da ku je ku yi. Kai kun daɗe ma ba ku yi ba, wallahi kun daɗe ma. Shi yanzu wannan akwai wani wanda ya fito zaɓe a 2019.
To, Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Ka ji fatawan da Lajnatu Da'ima wadda na kawo cewa rawani al'ada ne ba sunna ba ne?
Ƙwarai, na saurara da kyau ya Sheikh.
Ka ji kalma ɗaya da ni inda na ce bidi'a ne? Ka ji?
Gaskiya ban ji ba ya Sheikh.
To muna bin sa bashi ya kawo inda ni na ce rawani bidi'a ne, ina bin sa bashi ya kawo gurin.
To dama sun ce suna da
Inda da bakina na ce rawani bidi'a ne, ya kawo gurin.
Sun ce suna da bidiyoyi kuma za su saki daga baya.
Yawwa, suna da bidiyoyi, su kawo inda na ce rawani bidi'a ne, don Allah su kawo.
Insha Allah.
Su kawo gurin, muna bin su bashi.
Na'am.
Yawwa, yanzu an gama da maganar rawani. Ka ji dai ayin ka koma baya ma ka inda na kawo inda Albani shi ma ce rawani al'ada ne ba sunna ba ne.
Ba sunna.
Wanda ya so ya saka, wanda ya ga dama kada ya saka. Sheikh Salihu Usaimin ya ce rawani mubahi ne, ado ne, zina ne, da in ka ga dama ka sa, in ka ga dama ka saka, amma ba sunna ba ne. Wallahi ni ma ka inda na tsaya kenan. Amma kaga ya zo ya juya mun magana wai na ce rawani bid'a ce. To za mu tsaya gaban Allah. Mutane ma za su yi alƙalanci. Yanzu sai mu koma na maganan kuma irsali.
Na'am.
Kana ji ko?
Na'am ya Sheikh.
Mu koma maganan wajen irsali, wato wajen sake hannu.
Na'am.
Ba sake hannu ya ce na ce wai bidi'a ba ne?
Eh, ƙwarai da gaske.
Eh, wai har wai sallah tana ɓaci da shi, ko ba haka ya faɗa ba ne?
Haka ne ya Sheikh, haka ne.
To yanzu bari in shiga in sake dubowa wannan magana mu ganta.
Na'am.
Shine inda karatun da muka yi daga inda kasa ta faru ta ƙare, ka gane?
Na'am.
Dr. Idris Abdulaziz ya yi jana'izar abin izalar Jos. Ka tuna wannan darasi da muka yi a wancan sati da ya wuce?
Na'am ya Sheikh, na san darasin.
Ka san darasin?
Na san darasin.
To bari in shiga cikinsa in nemo mana inda na yi maganan a sake hannu a sallah. Bari in nemo. Ka ji saɓanin yadda wannan ya zo yi mun ƙarya. Bari in shiga.
Na'am.
Manzo Allah ne ya ce an umurce mu ko an hana mu, in dai manzo Allah ne to ana nufin Allah ne umurni ya hani da. To shi ne yake ce mutane sun kasance ana umurtan su an yadda ar-rajulu al-yad al-yumna ala zira'i yusra, mutum ya zo sallah ya sanya hannunsa na dama akan zira'insa na hagu fi salati, a cikin sallah. Abu Hazim da ya ruwaito daga wajen Sa'ad bin Sa'ad sai yake cewa la alamuhu, ya ce wannan magana ni abin da na sani game da ita ko kuma ban san komai ba illa yanmi zalika ila nabi, ba ce yana nuni cewa manzo Allah ne ya faɗi haka, tunda sahabi ne ya ruwaito, sahabi ne. To shi wancan jahilin ma da ya zo ba illa yanmi ba, sai ce yunmi, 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 ba yanmi ba. Aka jahilcin su ya tabbata. Sai za a ce maka wani lokacin bakin ma ba sa iya karanta daidai. In aka ce yanmi bi ma'ana ya kasudu, ba yunmi ba, ba yunma ba. Amma kaga jahilin da iya faɗa karanta abun ba ma, kuma wai shi ne yake son wai ya ba da fatawa akan wani abu na addini, bakin ma bai iya karantawa daidai. Yanmi yana ce yunmi. Allah sun waƙa, Allah karɓa mu da jahilci. To yanzu ga wannan, ga hadisi shi su da suka ce sunna ce, sun kawo hadisai. To wannan shi
Bamisire ɗin da ake ce masa Shauki Ibrahim.
Na'am.
Eh?
Na'am.
Shauki Ibrahim. Ko asar ɗaya bai kawo ba, amma ya ce babu laifi in an sake hannu, kuma ya ce sunna ne, kuma ya ce ƙarshen aikin manzo Allah. To don Allah ta yarda a yadda? Wani mai hankali zai yadda? Sai ka kawo hadisin.
Gaskiya ne.
Sai sa shi Albani, Imam Nasiruddin Albani, da ya zo yake bayani, yake cewa su 'yan Malikiya suna ɗauka, suna zaton cewan Imamu Malik ya saki hannu a sallah. Ce kalla, wannan bai tabbata ba. Da ya kawo wannan hadisi ya ce ai Imamu Malik shi abin da ya rubuta da hannunsa a cikin Muwaɗɗa shine wannan. Da ya tashi yake cewa waɗannan mutane masu wannan zato, na farko sun saba wa Imamu Malik, sun bar abin da ya aikata da abin da ya rubuta. Ya ce na biyu sun saba wa manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Aikin manzon Allah ne kuma umarninsa ne. Aikin manzon Allah ne kuma umarninsa ne. Kamar yadda cikin Sahih Buhari, manzon Allah ya yi umarni kuma ya yi aiki da shi. Kai, ya gama sahabinsa, a wata ruwa aka ce Abdullahi Mas'ud, a wata ruwa aka ce Abdullahi bin Abbas, ya ga ya ɗauki hannun dama a hannun hagu ya ɗora akan dama, sai ya ɗauke hannunsa na hagu ya mayar ƙasa, ya ɗauki damansa ya saka. Kaga abin da manzo Allah ya koyar.
Allahu akbar.
Sai ga hadisi, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa na ga manzon Allah idan yayi kabbaran harama, in yayi kabbaran harama yakan ɗauki hannunsa na dama sai ya ɗora akan hagu. Kaga aikin manzon Allah ne, ga umarninsa, ga aikinsa. Sai mutum kuma ya bar wannan, ya je yana ce wai a Malikiya. To shin a Malikiya an aiko ma ko manzon Allah?
Wannan shi.
Kamar yadda nace ba a aiko sahabi ba, haka nan ma Malikiya ba a aiko ta ba, Imamu Malik ba a aiko shi ba. Shi malami ne mai bi, inda ya dace Allah saka masa alheri, inda ya kuskure Allah ya gafarta masa. Wannan shi ne fahimtar sunna. Amma da ke waɗannan 'yan gargajiya ne, 'yan gargajiya ne, 'yan izalan Jos ba su wanci wannan ba. Suna kira zuwa ga gargajiya, amma suna cika baki wai sunna sunna. Allah ya sauwaka, Allah ya shirye su.
Amin, amin ya shi.
To wannan abun shi muke so yanzu mu yaƙa don mutane su gane, don wallahi cin amana ne mu bar mutane ne suna batar da mutane, suna kai su wani guri ba sunna ba. Wallahi cin amana ne. Mun san za su yi zagi, za su yi sharri, za su yi kazafi, za su kafurta kai, in sun samu dama ba za su dake ka. Mutane nawa suka daka? Alasan.
To, Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
A nan kaji a duk maganar da ake, kaji inda nace sake hannu bidi'a ne?
A'a, ba ma ni ba, ko mai sauraro duk ba su ji inda ka faɗa haka ba.
To me yasa ya mun ƙari ya canja magana na, yace na ce sake hannu bidi'a ne? Me yasa? Me yasa?
Mataimakin sa cewa
Gaskiya ne ya Sheikh.
Eh, me yasa?
Sai ya kawo hujja tunda ya ce ka faɗi.
Na koshi.
To yanzu muna bin sa bashi, sai ya kawo. Ai akwai inda na yi bayani ma nake cewa a hana karanta ma ɗazu, na saka maka inda suke ake ce su malamai suke cewa shi riƙe hannun dama shi kansa ai sunna ne.
Na'am.
Kuma idan mutum ya bar sunna ɗaya, ba da ce sallarsa ta ɓaci ba. Don haka idan mutum ya bar riƙe hannu ya yi sadalu, ba da aka ce sallarsa ta ɓaci ba, amma dai bai yi sunna ba. Kaga abin da na faɗa kenan, kuma shi malamai suka faɗa. Ko ba gane ba ne?
Kwarai da gaske.
Ina ne na ce bidi'a ne, ko na ce wanda ya ka sallarsa ba ta yi ba? Kaga ba inda na faɗa, kaga canja mu magana yi. To yanzu wannan Abu Nusaiba, idan aka ce da a zo a yi muƙabala da shi akan wannan, kaga ya ci ya je ya canjo mun magana. Yanzu akan wannan maganan da ya canja ita ne za mu muƙabala, ko akan maganan da ainihi ni na faɗa?
Shi ne abin tambaya.
Na farko kaga a rawani na ce rawani al'ada ce ta Larabawa, ba sunna ba ne, kuma na karanto maganganun malamai a kayi. Sa'annan sake hannu na ce ba sunna ba ne, sunna shine wata yumna alal yusra. Na karanto hadisai, na kawo maganganun malamai a kayi.
Na'am.
Ko ba gane ba ne?
Kwarai da gaske.
Haka nan sallama ɗaya, na ce hadisan da suka tabbata akan sallama biyu ne, ba sallama ɗaya ba. Ina ne na ce sallama ɗaya bid'a ne ko wanda ya bai da sallah? Kaga duk wannan ƙarya ya mini, ya caccanja magana ta. Kuma wannan ne yake so mu yi muƙabala da shi. Don Allah, wace irin muƙabala za mu yi da shi? Za mu yi muƙabala a maganar da ya mun ƙarya ne ya canja mini, ko wanda ni na faɗa? Kaga wannan ajaib, ya zo da abubuwan mamaki, abubuwan mamaki. Ga maganganu na a watse a social media, a YouTube, ga sunan duk mutane sun san matsayina. Sai za na ce maka ai waɗansu mutane akwai mai da suka tsine masa albarka, suka ce mutumin yana tsoron Allah kuwa? Ya zai ce Malam Idris ya ce wai sake hannu a sallah bid'a ne? Ni na faɗi haka? Ko kuma a ce a bai da sallah, ni na faɗi haka? Ko na ce rawani bid'a ne, ni na faɗi haka? Ni al'ada na ce.
Al'ada kuma duk malaman Saudiya abin da suka faɗa kenan, al'ada. Haka Bin Baz ya faɗa, haka Sheikh Salihu Usaimin ya faɗa, haka Albani ya faɗa, haka Fauzan ya faɗa, haka Usaimin ya faɗa. Dukkan malaman da suka ce rawani al'ada ne, ba sunna ba ne. Wanda ya so ya saka, wanda bai so ba zai saka ba. Har na kawo maganan Ash-Shatibi inda yake cewa rawani a wani guri saka shi zai zama mai kyau, a wani guri saka shi ba zai zama mai kyau ba. Idan garin da kake al'adan da suke suna sa rawani, kai ma sai ka saka. Har a lokacin nake cewa kamar Afghanistan, in kana Afghanistan za ka ga mutum in dai namiji ne ko yaro ko babba da rawaninsa. Kamar Sudan, idan mutum yana Sudan, ko yaro ko babba, in namiji ne da ka ga ya sa rawani, al'ada ne. Nace amma idan kana ƙasashen Turawa inda su al'adar su ba sa rawani ba ne, to in ka sa rawani ma a wurin zai zama kayi mummunan abu, za a iya maka azgili. Da Allah ban faɗi wannan ba?
Kwarai da gaske kai wannan fatawan.
Ina ne nace bid'a ne?
Babu.
To haka fa suke, iya abin da suke kenan, ka faɗi magana su canja ta, su je su dinga magana da jahilci, su dinga magana da rashin adalci. Haka fa suke mutane. Akan haka kuma in kai wasa sai su kafurta kama a yadda ba su fahimtar abubuwa. To yanzu wannan magana ta ne fa dan faɗa, ga ta nan a rubuce, bai fahimce ta ba. Me kace wannan ka bashi amana, shi ne zai karanto hadisin manzon Allah ya zo ya gaya maka fahimtansa, ya baka fatawa kai aiki, ko ya je fassara maka Qur'ani, ya baka fatawa kai aiki. Magana ta ne ga ta nan a fili da Hausa, kuma faɗa da yaransa a fili, amma ya kasa fahimtar ta ko ya fahimta ya canja. To me kace wannan hadisi ne zai karanta da Larabci ya zo ya muku bayani da Hausa? Kaga ya batar da kai. Ko kuma ya ce a aya ce zai karanta ta da Larabci, ya duba tafsiran mutane, ya zo ya maka bayani da Hausa. Wannan ka biya masa ai dai batar da kai. To irin wannan shirmen suke yi. Su je makaranta sun ki, su yi karatu sun ki, kuma sun fito da kansu a matsayin malamai, suna tabar da mutane. To abun da muke fama da su kenan wannan yan izalan Jos ɗin nan. Shi yasa da abun nasu ya kare suka koma kamar yan gargajiya, iyakar ta kenan. So ni bayan da na kira waɗannan abubuwa da ya ce na kira su bid'a, magana ta a fili take, ka koma ka ji, ba da Larabci na ita ba, da Hausa na faɗa. In ma hadisi na karanto sai na fassara shi da Hausa, in ma aya ce sai na fassara ta da Hausa, ba na wucewa kawai. To a yara ka zo kai wannan abu, gashi a abin nan ɗinka, kuma kana so mu yi muƙabala da kai. Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Abu na gaba yana cewa wai in za a yi muƙabala sai dai a samu wani hall a je.
Eh, ƙwarai da gaske ya faɗa haka.
To amma ya za a yi kai ka gayyaci muƙabala kuma kai ne da ka sa wurin da za a yi ta? Akwai adalci?
Babu gaskiya.
Kai ka gayyaci muƙabala, ba ni nace a yi ba. Ni kan dama nace kai ba ka yi muƙabala da kai ba, ka bari shugaban ƙungiyar ku shine ba a babi, shi ma dan yi da shi na babin darura, amma kuka zo kuna cika baki na amsa muku, kuma kai ne zaka sa guri? A magana ta ni da nace na amsa cewa ne a zo masallaci na, masallaci na alhamdulillah akwai tsaro, ɗalibai na suna da ladabi. Nace yan Boko Haram, Muhammad Yusuf daga Maiduguri ya zo nan muka yi, ya koma lafiya. Tijjaniya, ɗan gidan Shehu Dahiru Ahmad wanda ya mutu, ya zo masallaci na nan, suka zo na aka yi muƙabala, ya koma gida lafiya, ba duka ba zagi. Yan Darussalam suka zo masallaci na aka yi, suka koma garin su ba lafiya. Yan da'awa su labbo suka zo guri na aka yi muƙabala, suka koma lafiya. In har a lokacin ma suka yi ƙoƙarin cewa kafirta Izala, na ce musu a'a, ni ba ce musu kafirai ba. Duk audio din yana nan. Ko gane ba ne? Yan Shi'a suka zo, satin mu guda muna yi da su, har ma muka zo sallah ma azhar ta yi ma tun safe sai su ƙi, su ce su zuhurai ni da su yi, ni na je na yi azhar na dawo, mu zo mu ci gaba, la'asar ta yi na je in dawo, sai su haɗa da azhar da la'asar. Duk an yi wannan muka yi muƙabala, suka tafi lafiya. Na ce to su ma su zo a yi. Muna musu, ina tabbatar musu akwai daman, akwai daman. Ba taɓa zagin kowa wani ko aka buge shi ba. Na ce illa iyaka ma don ma in nitsantar da shi, na ce zo da mutane biyu, ɗaya mai rikodin na kyamara, ɗaya mai rikodin na audio. Ni ɗin ma mai masaukin biyun dan zo da shi, da mai rikodin na kyamara da mai rikodin na audio. Na ce kuma masu ɗaukar littafai, ka zo da mutum biyu ko uku wanda su ɗauko maka littafanka da za mu karanta. Ni ma da mai masaukin in zo da masu ɗaukar littafai su goma da shi masallaci, mutum biyu ko uku. Don Allah ba ya adalci ba?
Kwarai da gaske an yi adalci, tunda ana yi ne don al'umma.
To aka ga an yi adalci, aka ce a zo.
Na'am.
Amma dama ni na san muƙabala ba za su a yi ta ba. Sai sa ya fara kawo irin waɗannan abubuwa. Kuma ka duba wata magana da ya faɗa ta shirme. Wasu ya ce idan da yi muƙabalan da a samu wadda shi zai zama shine moderator, wadda zai riƙa ba da minti 10, shi ni minti 10 ko ni minti 20 ko minti 20, in ya gama bai ma wannan. Ina sanar da kai wannan ba muƙabala ba ne, sunan ta faɗi son ka, ba a zuwa ga natija.
Abin da muke so, gani ga ka, in littafi ka faɗa, buɗe karanta, ina kallon littafin shi ɗin ne da satara ɗin, kuma ka karanta daidai. In ƙa'ida ka kawo ta usulu, karanta ta a gabana. In ƙa'ida ta kawo ta fiqhiyya, karanta ta. In qawaidun nahawiyya, karanta. Wanda in na yi kuskure ka gyara mu, in kai kuskure in gyara maka. Gani ga ka, ba dinnike, ɗauki hannuna nuna mini, ɗauka nuna maka. Irin wannan ne muka gidan sarki aka samu natija, har Ado Musa ɗan Tijjani ya kama kuka. Muka je wani guri ya cire, na ce tsoho sai ka karanta, karanta gurin, kawo hujjan kai kasa, ya fashe da kuka. To yanzu inda irin wannan hayaniyan muƙabala ce, minti 20 faɗi son ka, ni in yi minti 20 in faɗi nawa, ba za ka yi da natija ba. Ya faɗi abin da yake ransa ne ya tafi. Ban tsare shi na kalubalance shi ba, shi bai tsare ni ba. Irin wannan ba muƙabala ba ne sunansa, sunansa tattaunawa kawai. Muƙabala gani ga ka, kana fuskanta na ina fuskanta, shi ake ce mata muƙabala. Karanta ina kallo, ni ma in karanta kana kallo. In hadisi ne, me ingancinsa? In nace maka yana da rauni, ce mun ba ni littafi. Kai in kace yana da inganci, ba ni littafi, muna tare. Amma ba za ka je kana karanta inda bana ganin ka ba. Ai ba da na yana da alama, yana da amana ilmiya ma, sai mu ce mi a shafin ka live. Yana inda yake, ina inda yake, ana zooming. Amma bai da amana. Tun da gashi ma ba je ko ina ba, yanzu ya fara ƙarya. Kuma dubi rashin amanarsa. Lokacin da ya zo yake cewa wai duniya ne ta yi taro, sai ta dubi masabobin nan, da masabobin nan sun kai wajen guda bakwai ko nawa ne, ya dinga irga su: akwai ta Malik, akwai ta Shafi'i, akwai ta Abu Hanifa, akwai ta Hanbali, akwai ta Auza'i, akwai ta Laisi, akwai ta wani, ya dinga irgawa. Ya ce wai daga baya sai duniya ta yi taro, sai aka kalli waɗannan masabobi, sai aka dubi guda hudun nan, su suka fi tsoron Allah, su suka fi gudun duniya, sai aka ce aiki da su, sauran yi watsi da su. Sai ya ce a duba littafi. Wallahi bai faɗi littafin ba, bai faɗi littafin ba, har yanzu bai faɗi littafin ba. To muna bin ka bashi, kawo littafin. Kuma taron da aka yi, ina aka yi? A Jos aka yi? Wane malamai ne suka taru? A Lagos aka yi? Wane malamai ne suka taru? Kuma a wane shekara, a wane ƙarni? Kawo gurin. Ma a Saudiya aka yi, a Makka aka yi, ko a Madina? Kuma wane malamai ne suka halatta? Su waye? Kaga wannan ƙarya yake yi, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi. Kuma ma ai ya saba ma hankali. Mutum ya zo ya karantar, yana da almajiransa, almajiran sun fahimce shi, suna bin su a kai. Wani ma haka, sai a ce nasa ɗin na a daina sauraron sa, na wancan malami ko da a saurara. Da Allah hankali dai yiwu?
A ba zai yi ba.
Kai ba ma masaba ba, ko ƙungiya yanzu. Yanzu shi mu ce masa kai Kantana, a matsayinka na ɗan izalan Jos, ga izalan Kaduna, a ce su ne ake ganin sun fi kusa da sunna. Sun fi kusa da sunna. Yanzu a bar wannan ƙungiyar izala ta Jos ta Kaduna, a kashe tasa, zai yadda?
Ba zai yadda ba.
Zai yadda?
Ina, ba zai yadda ba ya Sheikh.
Oh, sai wani mai masaba ne almajiransu za su bari a kashe masaban malamin su, ko a ce an zaɓi guda huɗu. Kaga ƙarya yake yi, sai sa bai iya faɗan littafi ba ma, ko littafi bai iya faɗa ba, saboda makaryaci ne, bai da amana ta ilimi.
Kwarai da gaske.
Bai da amana ta ilimi, bai faɗi garin ba, bai faɗi lokaci ba, bai faɗi littafi ba, bai faɗi su wane ne ba, babu. Wai shine sai waɗannan masabobin guda huɗu sai suka saura, shine ake aiki da su a duniya. Wato nan fa ya kawo ya nuna maka ma wai shi kenan kana fita a cikin su, kana fita cikin masabobi guda hudun nan. In son samu ne ma kana fita ta Imamu Malik, kamar mu da muke Najeriya ko ta muke Afirka, to kar duk fatawan da da a bayar, in ma shari'a ne Malikiya, in ma fatawa ne Malikiya. In ka tambaye shi wa aiko Malik, kuma sai zare maka idanu. In ka ce masa shin Allah Malik annabi ne, manzo ne, an aiko mana shi Afirka, wa aiko shi? Sai zare idanu. Malik ya fita cikin cewa shi ma wa ulul amri minkum din ne. In wa ulul amri ne, ni ma ulul amri ne. In ka fitar da ni, kawo dalili. A ƙa'ida ta usulu, al'amu yabqa ala umumihi hatta yatiya dalilun yukhassisuhu. Idan abu amun ne, yana nan a amun ɗinsa general, ba wanda ya sai fitar sai an samu dalili. To tunda Allah ce abi Allah, abi manzon Allah, ƙarshe ce wa ulul amri minkum, da shugabanninku, in ka ce da abi wannan malami banda wannan malami, tunda an yadda Ibn Kasir ya faɗa ce malamai su ma ulul amri ne. To in ka ce za a bi wannan banda wannan, kawo dalilin da kace za a bi wannan banda wannan, kawo.
Ka ce za a bi Malik ne banda Shafi'i, ko za a bi Shafi'i banda Ahmad, ko banda da bi Ahmad banda Abu Hanifa, kawo gurin. Sai za a ce maka mutanen da malamin nan jahili ne, tattauna da shi ta ilimi bai taso ba, baya magana ta ilimi, baya magana ta ilimi, saboda bai je makaranta ba. Duk ka'idodin da ake tabbatar da ilimi na ilimi bai san su ba, kuma shi ne zai muƙabala da ni. Wannan wai muƙabala da shi, wannan ka ɗauri kashi ko ka bata igiya, ana gabar yana yamma. Wanda zai fito ya gunduma wannan ƙarya ba littafi ba tunani. Eh? So kaga wannan a taƙaice Abu Nusaiba yana nuna maka cewa bai son muƙabala ne a yi, ya fara cewa wai a je wani hall. Ai sai da na faɗa, na ce masa ni mahaukaci ne, zan yadda in je wani hall da ku kuka zaɓa ko wani masallaci da kuka zaɓa, bayan ga darasi a gare ni a idona na gani nan a Bauchi akwai wanda ake ce masa Ali Wali ɗan Karohin Madaki, yana nan da ransa, 'yan ƙungiyan ku suka masa dukan tsiya, jina jina akan besfarsa don ya saba muku. Sannan akwai Suleimani Yusuf, shi ne shugaban malamai na ƙungiyar Izala ta Kaduna nan Bauchi, kuka masa duka sai da aka kai shi asibiti. Akwai ma wanda yake cikin ku sunansa Ibrahim mai saman bita, Allah ya masa rasuwa, a masallacin ku na kasuwanci kuka masa duka, kuka masa fasa masa baki don ya tashi dai muku nasiha. Ga Tata Misau a gabana, a gabana, Allah ya ji kansa, a masallacin Idi kuka daka shi, ya je da motar sai ya dawo duk fiskarsa a kumbure. Kuma shine dan ni mahaukaci ne, ku ne za ku sa guri in je ni ko? Amma yana masallaci ne ba da sai masallaci na ba da sai zo mana ta'addanci. In ka zo da ka tafi lafiya, ka kayyade mutane, ni ma in kayyade mutane, ba ma za a tara mutane cinkoso ba, a'a, mu kayyade mutane, mu kayyade iya wanda aka zo da shi, kayyade shikenan, ayi live kowa ya gani a watsa, ba shikenan ba abu ne sai ba.
Tunda dan al'umma ake yi, ƙwarai da gaske.
Amma in fa yana son muƙabalar ne, in kuma ba wani abu yake so ba, wani ɗan wansa ma cewa wayan tashin je Kano da ke shi azzalumi ne, ko ku kira muƙabala kuma ne tashin je wurin ku, ko ka duba zalunci. Wani a ɗaya dan yi zalunci sun ai na ji shi wayan tashin zo Kano, in zo Kano ni ne da muƙabalan ku ku nema, kuma ni tashin biyo ku. Duk wanda muka yi muƙabala da su suka nema, ba su suka zo ba. Hatta Yusuf Muhammad Yusuf tsoho shugaban Boko Haram, ai guri na ya zo da ya nema. Duk na irga musu wuri na suka zo, kuma ni tashin je gurin ku, ku haɗa baki da waɗansu amun ta'addanci ko gani da makiya rututu, 'yan Shi'a ga sunan, 'yan ɗariƙa ga sunan, 'yan Maitatsine ga sunan, duk wani wanda ya saba ma sunna yana jin haushi na, in tashin taho Kano ko saboda ni mahaukaci ne ko. Kuma da shi wannan nan shi na shi kantana yake cewa wai ai suna haɗa taron mutane wajen miliyan 1. To wajen miliyan 1 kuke tarawa wajen muƙabala ce? Wajen muƙabala ce? Wajen muƙabala ce? Mutanen Afirka suna da waye wanda da haɗa miliyan 1 da malamai a tashi lafiya. Wannan sai wanda suke da wayewa irin su Ahmad Deedat da suke muƙabala da Kiristoci, saboda suna da wayewa da iya tashi lafiya. Kamar irin su Zakir Naik, Dr. Zakir Naik, da iya haɗawa sama da miliyan 1 ma tashi lafiya. Amma ku a ƙure malamin ku a zauna lafiya? A ƙure malamin ku a zauna lafiya? Malam Abu Nusaiba.
Na'am ya Sheikh.
Ni ina ganin wannan dama kamar yadda na faɗa wa Malam Sagiru, na ce waɗannan mutane ba ga sun amsa ba, sai sun kawo wata harƙalla, sai sun kawo wani sharaɗin da muƙabalar da ba za ta yi ba. Dama ba son yin ta suke ba, sun dai amsa ne kawai na da taburman kunya da hauka ne, saboda sun rasa me za su ce, saboda mutane suna fahimta. Na musu ƙalubalen da ba za su iya amsawa ba, shine da suka samu da suka ce ayi muƙabala. Muƙabala kan me? Akan wani mai alal yusra? Ba a wuce wannan ba. Kan sallama ɗaya ko sallama biyu ba a wuce wannan ba. Ai an wuce wannan. Yanzu wannan ya dai sabon musulunta, amma duk mai ilimin addini ya san matsayinsu ko yake zuwa inda ake karantarwa. Ni na yi mamaki ma lokacin da ya ce wai zai yi muƙabala da ni. Muƙabala ne akan me? Hadisan ne babu su na wata rimuna alal yusra? Hadisin sadalu ne ka kawo mana shi karara gashi nan muka gani, ko Buhari ko Muslim ko Turmizi ka kawo mana muka gani. Rawanin ka kawo mana hadisi ɗaya da ya nuna rawani sunna ne. Manzo Allah taɓa umarni da a sa rawani ko harafi ɗaya, kawo gurin mana. Amma wurin yaƙi yana sa rawani, sai sa ba wanda ya ce rawani bidi'a ne. A wajen yaƙi yakan sa rawani a bambance tsakanin musulmi da kafirai. Amma a zaman gida ya zauna ba rawani, ya yi sallah ba rawani, ya yi sallah da hula, duk ya yi wannan. Shi ne ake ce rawani ba sunna ba ne. Tun kafin zuwan manzo Allah Larabawa al'ada suna sa rawani, kamar mutanen Afghanistan ne, rawani ya zo musu kamar al'ada. To amma su ba su banci addinin ba, abinda ba sunna ba su mai da shi sunna, sunnan kuma su ce ba sunna ba ne. Yanzu ka duba ɗage sutura ɗin nan, Hadisan da suke rututu sun zama mutawatirai, amma suna kaga me, kaga shugaban su na ƙasa har take alkyabbar sa yake yi, tana jan ƙasa ki kaga yana janta. Duk hadisan yayi banza da shi. Kai, littafin Risala ma na Abu Zaid al-Qairawani, wanda sun ce sun yarda da fiqhin Malikiya, shi ma gashi ya kawo magana cewa suturan mu'mini rabin ƙwabrinsa, yace huwa ma atqa li rabbihi wa anzafu li saubi, shi yafi jin tsoron Allah, yafi nuna tufan ka ya zama yafi tsafta. Amma suka ki, kuma suna ce su Malikiya ne. Ai sai yasa Baffa Hotoro da yazo ya ce a da Allah wannan mutane ba su ma san Malikiyan ba, ba su ma da alaka da Malikiya, yan gargajiya ne kawai, yan gargajiya ne, ba ruwansu da Malikiya. Dan manya manyan ta Malikiya ma ba su ma san su ba, ba su ma karanta su ba. Sun ɗauka Malikiya ta Afirka ne kawai. Ai akwai ta a Saudi Arabia, akwai ta a wasu wurare, amma ba sa irin yadda waɗannan suke ɗin nan, su ce ba a fita a cikin ta. Ibn Abdul Barri ba dan Malikiya bane? Shi kansa yana fita, in ya ga wani dalili wanda ya fi ƙarfin da Imam Malik ya bar, sai ya bar masa kayansa, ya nema masa gafara. Haka yan Shafi'iyya, in suka wani dalili da ya fi na Imam Shafi'i, sai su bar masa, su nema masa gafara. Haka yan Hanabila na Saudi Arabia, in suka ga wani dalili da ya fi na Imam Ahmad bin Hanbal, sai su bar masa, ɗauki wancan dalilin, su nema masa gafara. Mu ma abin da ya kamata kenan mu yi wa Malik. In ya kawo wani dalili, in ya tabbata mu ɗauka, in ya kawo da ya saba mu bar masa, mu nema masa gafara. Wannan ita ce fahimtar addini, ba gargajiya ba. Amma sun kasa fahimta. Yaran mu ma, ɗaliban mu ma sun fahimci wannan, yaran mu ma, ɗaliban mu sun gane wannan. Amma su suna da suna ta rawani, suna ta yawo gari gari, ka rasa sunna ɗaya da suke rayawa. Ai jiya a maganar mu nace in ka sani don Allah ka gaya mun sunna ɗaya tak da wanda Izalar Jos ne ta raya ta, ta zama sunnatul mahjura, sunna ne da aka kaurace mata suka raya ta, wacce ce ita? Menene ita? Rawani dai ba sunna bane, duk malamai sun faɗa. To me suka raya? Me suka raya?
Gaskiya.
Rayayyun sunnonin ma kashe su suke yi, suna hana almajiran su yi, suna hana ƴaƴan su yi, suna hana matan su yi, dan su bambance kansu da ƙungiya ta Kaduna. Kowa ya san wannan, ba ƙazafi, ba sharri, ba kage, haka yake. Kai, hatta baji na ƴan agajin su na Jos, a ina suke sakawa? A hagun suke sakawa. Abin da ɗinsu, menene shaidar su? Shaidar su na ƙungiyar hagu suke sakawa. Amma ga hadisi manzo Allah cewa yujibu at-tayamunu, ko me yayi da dama yana kayatar da shi in dai ba tsarki ba. Amma kaga gashi sai ka kai hagu. To wannan ba damuwan su bane, su ba damuwan mu bane, su suka sani can, su suka sani da ƙungiyar su, su suka sani. Amma nan ina nuna kasancewan mutanen nan suna iya barin abin da ma ga hadisi a kansa su je su kama ra'ayi saboda ƙungiya da kungiyanci da masaba da masabanci. Wannan waye ai alhamdulillah, ai gara shi kan tanan da ya tsokano wannan abun, ai yanzu gashi ana gane su. Da kawai ana musu rufa rufa ne, ana musu rufa rufa ko da su gyara. Yawwa, me yasa nake cewa damar Izalan Kaduna da suka ce an yi sulhu ɗin nan,
Na'am.
An haɗe.
Na'am.
Ko kamar yadda wani saurayi ne ce an harɗe dai, ba an haɗe ba, an harɗe. Wani saurayin da kuka hira da shi ɗin nan, harɗewa ne. To da lokacin da suka harɗe, sai a ce to ku yan Izalan Kaduna, a yan Izalan Jos yanzu ba gargajiya, mu koma littafai mu ga me tabbata sunna mu runguma, me ba sunna ba mu bashi. In ya so akan wannan, in za mu rabu, mu rabu akan hujja, in za mu haɗu, mu haɗu akan hujja. Sai suka ki, sai Allah ya jarrabe su, sai kuɗi da motoci suka zo suka raba su. Sai muka ji suna korafi, ai an tara motoci kaza, an ba mu kaza, an tara kuɗi kaza, an ba mu kaza. Shikenan, shikenan, Allah ya sake raba su. Son zuciya. Allah ya sauwaka. Kuma su kaga irin su Kantanan nan.
Na'am ya Sheikh.
Malam.
Na'am ya Sheikh.
Wallahi in ba dan dalilin ƙungiya ba, a rububi da tafi ba mai sa cikin malamai. Ai sai sa su wannan ɓangaren suke bai waɗannan ƙarfin gwiwa, saboda ba su da malamai sai su Kantana. Ba su da wasu malamai sai su Kantana. Shi Kantana ya sani in ba dan darajar ƙungiya yake ci ba. Ka san ita ƙungiya in ta naɗa maka rawani ta ce kai malami ne, to ka zama malami har ma na ƙasa ma, ba ma na jiha ba, ba ma na local government ba. Kungiya tana naɗa maka rawani a wazon suna na ƙasa, to shikenan kuma. To irin su Kantana su ake naɗa musu. Inda haɗe suke, da haɗe suke ƙungiyar, irin su Kantana ba ma dai kula da su ma. Sai a ce ku tafi makaranta ku yi karatu. Ku je in kuka yi kuka dawo sai ku zo. To amma saboda wancan ɓangaren ba su da malamai, sai za ka ga su ƴan Kantana wai shine mai kare su. Shine mai kare su. Allah ya sauwaka. Saboda haka ni abin da nake daɗa maimaitawa.
Na'am.
Na amsa goron gayyata na muƙabala. Su zo masallaci na a yi, ba wani sharaɗi. Su ba da adadin 'yan mutanen su da za su zo, ni ma in ba da nawa. Ba za a zo cika masallaci a zo a yi argo a yi tashin hankali ba. Yawwa, in muna da security mu.
Yawwa. Ba wani tashin hankali, ba a taɓa dukan kowa a masallaci ko aka zaga ba mu, ba a taɓa ba, ko a tarihi babu. In kuma akwai su kawo, wanda ko wani aka ture masa hula, sama da shekara 30 kenan nake da a wannan. In akwai wanda aka ture masa hula a masallaci na, su kawo shi. Yawa, da haka kar su ji tsoron komai, in dai muƙabalar suke so, wallahi tallahi na shirya. Ba 25 da ya saka ba, in ma ranar 20 ne, in ma ran 18 ne, in ma ran sha nawa ne, kai ni yanzu ma a shirye nake. In dai da Kantana ne da ai muƙabalar da Kantana, wallahi tallahi a shirye nake. A shirye nake. Yawa, kada ce lokaci bai mun ba. Kawai ya yadda dai a masallaci na, ya yadda zai zo da ƴan masu rikodin ɗinsa da masu da wani man zo da nawa, shikenan a watsa live. Ba wani abu, ba wani sharuɗa. Yawwa, wannan shine. Me kake ƙoƙarin cewa kuma, Abu Nusaiba?
Ai dama Sheikh, dama matsayinka na so ka faɗi dama game da muƙabala, kuma gashi ka faɗi. Wanda idan sun amince kawai shikenan su sa rana a zo a yi muƙabala.
Shikenan.
Na'am.
Yawwa, in sun amince shikenan.
Na'am.
Yawwa.
Na ce ya sharɗan da kake da su kenan kawai, idan sun amince da su a shirye kake ko da yaushe kawai su zo a yi muƙabala.
A shirye nake ko da yaushe, ko da yaushe, kawai a ƙwanƙwasa mu.
Na'am.
In sun tuntuɓe ka, ka ƙwankwaso, ka gaya mini, kawai a shirye nake.
Na'am ya Sheikh. Na'am ya Sheikh. Insha Allah za mu isar da wannan saƙon insha Allah.
Shikenan, subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.